Hukumomin Saudi Arabia sun fito da wani sabon salo na kama baƙi mazauna ƙasar wanda suke zaune ba bisa ƙa'ida ba. A cikin makon da ya gabata, tashar Algaita Media mun wallafa muku wani faifan bidiyo da yake magana akan sababbin dokokin da Saudi Arabia suka kafa game da baƙi mazauna ƙasar da kuma 'yan ƙasa waɗanda suka saɓa ƙa'ida. Ga dukkanin alamu, wannan dokoki da sharuɗa da Saudi Arabia ta kafa ba da wasa take yi ba. Kuma ga dukkanin alamu ba wani lokaci mai tsawo hukuncin zai ɗauka kafin fara aiki ba. Ɗaya daga cikin 'yan aiki da ke zaune a ƙasar ta Saudi Arabia wadda ta tsallake rijiya da baya ce ke ba da labarin irin sabon salon da ma'aikatan suka shigo da shi wajen kama 'yan aikin. Wannan 'yar aiki ta ba mu labarin irin ƙwarmai da kuma gwagwarmayar da suka sha da jami'an tsaron na Saudi Arabia. 'Yar aikin ta shaida mana cewa wala Allah ko dai kyamara ko kuma wasu jami'an tsaro na sirri na zagayawa a guraren zubar da shara. Hakan ce ke iya ba su dama su iya gane gidan da 'yar aikin take da kuma gidan da ta shiga. Idan suka gano haka kuma, sukan yi samame su zo ƙofar gidan su ce a fito musu da 'yar aikin tare da igamarta ta shaidar zama a ƙasar ta Saudi Arabia. Wannan 'yar aiki da ta bamu wannan labari ta ce dole-dole ta tattara ta haƙura ta bar gidan domin gudun haɗarin da ka iya faruwa da ita. Dalili kuwa, ta ce iyayen gidan nata sun yi hikima ne wajen tura wata 'yar aiki da ke da izinin zama a ƙasar. Duk da haka jami'an tsaron suka ci alwashin za su sake dawowa su duba. Wannan dalili ne ya tilasta mata barin gidan da take yin aikin. Mai saurare, Hausawa dai sun ce waƙa a bakin mai ita tafi daɗi. Ga dai bayani daga bakin wannan baiwar Allah.
Ai mu Allah ne Ubangiji kurin ya tsare mu ya kare mu, amma da yau da dai ku ji mu kurun a gurin ma'aikata. In gaya miki wallahi Kala Amina, gidan da na je na aiki shekaran jiya. Jiya suka yi azuma, in gaya miki maza sun kai kusan 30. In gaya miki 'yan aiki mu uku ne a gidan. Mutumin matansa uku ne, kowacce da 'yar aikinta. Ni in ke wa uwar gida a ƙasa, ɗayar bahauhiya irina ita ba take wa 'yar tsakiya a tsakiya, ita kuma 'yar Ethiopia take yi wa amarya a sama. Ai wallahi taron nan da suka yi, in gaya miki muka haɗa zubala muka fita muka kai mu biyu. Ai wallahi yau da la'asar, in gaya miki kala ga ma'aikata sun wagafe ƙofa mota a ƙofar su, wai an ga 'yan aiki guda biyu, wai a zo a fito da su su ba da igamar su. In gaya miki mata ta ce wai mu fito mu je mu shitta, tana kiran muka ce dan me za mu je mu gurin shitta? To shine akwai wata wacce ɗaya abokiyar aikin na da ita tana da Arabi, shine ta ce wannan 'yar aikin 'yarki, tunda ita tana da igama talla'o ta suka yi, ita za ki fita musu da ita ki ce ita ce 'yar aikin ku, ita waccan baƙuwa ce zuwa tai kuma sun tafi. Shine in gaya miki Kala Amina, aka fita da wannan ɗin, in gaya miki suka dinga mata masifar tambayoyi, wa mutuwa a farko. Ai ba su yadda ba. In gaya miki da suka ɗauke ta da uban aikin nawa da ita da 'yar aikin da wacce ta ɗauko ta, da suka je makatan aka ba su faskonta, aka nuna musu da fasko da igamata, sannan suka lamince. Shine suka ce wahe gari ma gobe za su zo su zaɗa bincike. Shine ne kuwa ɗayar ta ce ba za ta zanna ba, ni ma na ce ba zan zanna ba. In gaya miki da ƙyar, in gaya miki ɗan maloma zan yi fito da mu daga wannan unguwa, daga wannan gida. In gaya miki yanzu sun tsiri tsiya, idan ka je ka kai wa yara kwamfuta sai wani ƙofar gidajen duk da akwai suna sawarar ka, ko kuma a 'yan azoman ne wani iyo musu cune iballaka su oho musu. Wallahi in gaya miki askara har ƙofar gidan Laraba suka zo suka wakafi, wai 'yan aiki su fito, shakalu guda biyu a fito da su, ina igamar su. Ita ma matar gida ta ce yanzu idan kuka fita mu za a ci tara, karamar da za a ci mu ta ɓaci.
Kada ku manta, ku danna mana subscribe akan Algaita Media TV akan YouTube, ku kuma taɓa ƙararrawar sanarwa. Hakan ne zai ba ku damar samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora sabon shiri. Ku ci gaba da kasancewa da Algaita Media.